Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa akwai shirye-shiryen da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan zai koma jam'iyyar haɗaka da ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa akwai shirye-shiryen da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan zai koma jam'iyyar haɗaka da ADC. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni suka bayyana cewa Goodluck ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu cewa zai gane bai da wayo, ya daina ganin yana karɓar gwamnoni da 'yan majalisa zuwa APC, zai gane sha'i ruwa ne. Allah ya kai mu shekarar 2027 zai sha mamaki. A wani hannu kuma ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya ce idan shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC suka sake lashe zaɓe a 2027, hakan zai lalata makomar 'yan Najeriya. El-Rufai ya faɗi hakan ne a jihar Sokoto yayin wani gangamin wayar da kan jama'a da jam'iyyar adawa ta ADC ta shirya. Ya ce yana goyon bayan wannan haɗaka kuma zai taimaka wajen ganin 'yan Najeriya sun sauke APC daga mulki. Idan muka bar wannan gwamnati ta ci gaba da mulki zuwa karo na biyu, raguwar abin da ya rage na haɗin kai da amincewa tsakanin 'yan Najeriya zai lalace. Kasar nan na iya fuskantar barazana, in ji shi. Wannan dai ta zama gwagwarmaya don ceto rayuwarmu. El Rufa'i ya ce dawowarsa siyasa ba don wata riba ba ko wani matsayi ba, sai don ganin gwamnatin yanzu ta gaza. Ba don kashin kaina nake wannan abu ba, na dawo siyasa ne domin na yi wa al'umma hidima. Idan gwamnati ba ta cika alkawura ba, idan gwamnati ba ta cika alkawura ba, dole ne na fito na faɗi gaskiya kuma na ɗauki mataki, in ji shi. Ya kara da cewa jam'iyyar haɗaka da ADC an kafa ta ne domin yakar manufofin APC. Ya ce gangamin da aka yi a Sokoto shine farko matakin neman goyon bayan jama'a a faɗin ƙasar. El Rufa'i, wadda ya ɗaya ne daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC, ya fice ne daga jam'iyyar a watan Maris na 2025, ya koma jam'iyyar SDP saboda rashin jin daɗin yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.